Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya amince da naɗin Manjo Janar Adeyinka Fadewa mai ritaya a matsayin mai bashi shawara kan harkokin tsaron cikin gida. A cikin sanarwa da ofishin sakataren gwamnatin Najeriya ya fitar, an ce naɗin na daga cikin ƙoƙarin gwamnatin na ƙarfafa haɗin gwiwar hukumomin tsaro da inganta musayar bayanan sirri domin tunkarar matsalolin tsaro da ke addabar ƙasar. Sabon naɗin ya janyo cece-kuce a wasu ɓangarori, yayin da 'yan Najeriya ke ci gaba da neman bambanci tsakanin sabon muƙamin da kuma ofishin mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro wanda Malam Nuhu Ribadu ke jagoranta. Ofishin NSA da Nuhu Ribadu ke jagoranta shi ne babban mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan dukkan harkokin tsaro a ƙasar. Yana da hurumin daidaita ayyukan dukkan hukumomin tsaro, ciki har da na leƙen asiri kamar DIA, NIA da kuma DSS, tare da kula da harkokin tsaron soji, hulɗar ƙasashen waje, tsaro ta intanet da kuma rahotannin sirri da ke kaiwa kai tsaye ga shugaban ƙasa. Haka kuma, mamba ne a Majalisar Tsaro ta ƙasar. A gefe guda kuma, sabon ofishi da Fadewa zai jagoranta, ana sa ran zai fi mayar da hankali ne kan tsaron cikin gida, musamman batutuwa da suka shafi fararen hula, wanda ya haɗa da yaƙi da ta'addanci a cikin ƙasa, inganta haɗin gwiwar hukumomi, kula da harkokin shige da fice, tsarin sufuri da kuma kare muhimman gine-gine. Haka kuma, ana sa ran ofishin zai taka muhimmiyar rawa musamman wajen gudanar da ayyukan agajin gaggawa da bala'o'i, tare da mai da hankali kan daƙile barazanar cikin gida da kare rayuka da dukiyoyin al'umma. Abdulaziz Ibrahim, Explorer Hausa.